Wassalam cikin yaɗa jin ƙai ga al'umma. Dr. Idris ya riga ya yi magana, kuma gaskiya maganan shi kusan ta rufe ƙofar da kowa zai iya yin wata magana. Amma duka in ka auna, har yanzu tana zagayawa ne cikin ba da misalai. Na farko, an ba da misalan yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya a aikace ya nuna jin kai ga halitta gaba ɗaya. Sai dakta ya gangaro mana akan ayyukan da Maulana yake yi domin koyi da Annabi alaihi salatu wassalam a aikace, ba a magana ba. To har yanzu akwai abin da ya rage mana. An faɗa mana Annabi alaihi salatu wassalam ga yadda yi, kuma mun sani daman Allah sallallahu alaihi wasallama duk ayyukan shi koyarwa ne. Ma'anan koyarwa fa, idan an koya maka ka iya, kai maka aikata. Sai aka ba mu labarin ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya yi wa albarka da koyi da Annabi alaihi salatu wasalam ya yake yi. To ya rage yanzu ni da kai, mu ma muna yi. Dukkanmu nan da muke zaune, na tabbata dukkanmu a nan babu ka tuna wani maraya da ka sani, ƙila ma a gidanku yake, ƙila ɗan ɗan uwanka ne ma. Idan muka kalli yadda ake handling marayu yanzu a cikin al'umma, wallahi tallahi mu faɗa ma kanmu gaskiya, abin yayi muni. Ɗan uwanka za ku rayu tare, Allah ya amshi rayuwar shi, ya bar ‘yan ƙananan ‘ya'ya. Ƙarshen abin da za ku yi shine a zauna kwana 3, ƙila sati ɗaya ana zaman makoki, daga nan kun manta wace irin rayuwa suke yi. Ƙila ‘ya'yan shi abokan ‘ya'yanka ne, amma ba ka jin kunya, ba ka jin nauyi, ba ka jin tausayi. Ka ci gaba da biyan kuɗin makarantar ‘ya'yanka, waɗancan su ci gaba da zama a gida. Ka ɗinka ma yaronka riga, waɗancan su ci gaba da zama da tsumma. Ka sayo abinci ka ba ma yaronka, waɗancan su ci gaba da zama da yunwa, kuma kai kana jiran ranar da Allah ya amshi naka ‘ya'yan. Allah ya amshi taka rayuwar, wani ya kula da naka ‘ya'yan. Alƙur'ani ya faɗa mana, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Ka ji tsoro yadda kake ganin wannan ɗan yanzu, tsakanin kai naka ‘ya'yan da su zama irin shi fa numfashi ɗaya ne. Ɗaya. Da za a yi rashin sa'a wani numfashi ya shiga yake fitowa, shikenan naka ‘ya'yan sun zama kamar waɗancan. Da za a yi arashi wani numfashin ya fito ya ƙi komawa, shikenan naka ‘ya'yan sun zama irin waɗancan. Kana shirye yadda ka yi ma waɗannan ‘ya'yan ɗan uwan naka, ‘ya'yan maƙotan naka, kana farin ciki kai ma ranar da ka mutu a yi musu? Gaba ɗaya zuciyarmu tana riya mana wani abu ne, ai talauci, ai ba zan iya ba. Amma abin mamaki, lokacin da ɗan uwanka ya rasu ya bar ‘ya'ya biyu, kana da ‘ya'ya biyu, yanzu da naka da nashi sun zama huɗu, sai shedan, daman shedan, ash-shaytan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, kullun shedan shi yake baka tsoro. Sai ka ji a ranka ba za ka iya ɗaukar nauyin yara huɗu ba, ai baka da samu, ai baka da iko. Sharrin shedan ne. Ka san dalili? Bayan shekara 3 ko 4, in Allah ya albarkace ka da ƙarin samun ‘ya'ya biyu akan waɗancan biyun, sun zama nawa? Za ka ji cewa za ka iya ɗaukar su, kuma za ka iya. So da waɗannan ma da ka sa wa ranka cewa za ka ɗauka, za ka ɗauka. So da duk wannan magana da nake, me nake son faɗa?
Kowannen mu a nan ya tuna wani maraya a gidansu ko a maƙwabtansu, ya ga me zai iya masa. Kar ka damu da cewa kai mai ƙaramin ƙarfi ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi zai tsaya maka matuƙar ka tsaya ma wannan yaron. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah bai gushe yana taimakon bawa ba matuƙar wannan bawan ya dage ya yarda zai taimaki ɗan uwan shi bawa. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Duk mai jin kai, Allah yana jin kan shi. Ka ji tausayi da jin kan na ƙasa da kai, na sama da kai sai ji kanka, kai ma ji tausayinka. So da haka kar mu yarda da abin da shaidan yake mana huɗu ba na cewa ba za mu iya ba, wallahi za mu iya. Sannan idan mun tuna bisharorin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa masu kula da kafalar maraya, kai har yanzu zuciyanka bata saku a ranka cewa gwargwadon yadda za ka yi hidiman maraya, gwargwadon yadda Allah zai ƙara buɗe maka ba ne? Gwargwadon yadda za ka faranta wa maraya, gwargwadon yadda Allah zai faranta maka ne? Har yanzu baka yadda ba? Kana da sauran shakku ne? Saboda haka mu tabbata a matsayinmu na waɗanda muka yi imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, to mu yi ƙoƙari kowannenmu daga gobe, yanzu dare yayi, daga gobe da safe ya canza tunanin shi na ya yake mu'amalantar marayan da ya sani. Ka yi don neman yardan Allah, ka yi don neman garaɓasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hidimar maraya. Kuma mu sani da kyau, waɗannan marayun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke mahaifansu, ya bar mana su ne don mu samu albarkansu, ba wai don cewa sai mun taimake su za su rayu ba. Ba haka ba ne. Domin idan muka kalli kisar Suratul Kahfi, marayu ne a gari, ɗiyan salihan bawa, dukiyarsu tana ƙarƙashin wani gini, ginin ya kusa ya lalace, jama'ar garin duk sun ƙi su taimake su, saboda 'yan garin ba su san darajar maraya ba, sun yi watsi da yaran, ba ma a san inda suke ba don sun bar gidan, sun tafi wani rayuwan. Amma dan Allah ya nuna maka daman maraya Allah ne yake kula da shi, kai dai an ce ka zo ka sa jari ne kawai don ka kwashi riba. Allah sai ya aiko mai daraja kamar Annabi Musa da babban malami kamar Khidir su zo su musu hidima. Fantalaka hatta iza ataya ahla qaryatin istad'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Qala law shi'ta latakhadta alayhi ajra. Qala hadha firaqu bayni wa baynik, سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكان لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة. Maganar da muke, rahmatan min rabbik. Allah ya yi wa waɗannan marayun tanadin rahama, ya aiko babban mutum kamar Annabi Musa ya zo ya yi musu hidiman gyara katanga don a kula da su, domin a ƙarƙashin katangar akwai amfaninsu. Don haka ni da kai ko ba mu taimaki maraya ba fa, wallahi sai ya yi surviving, zai tsira. Kaɗai an bar mu ne a gwada mu a ga za mu zuba jari mu amfana ko za mu bari mu asaran wannan damar. Da haka wajibi ne mu dawo mu kalli marayun unguwarmu, mu ga ta ya za mu iya taimakon su. Na yi tarkizi akan maraya saboda kamar yadda na ba da misali, ɗan uwa da ɗan uwa, ai yayi muni a ce ƴaƴan ɗan uwanka dan baya duniya sun tozarta, kuma wallahi suna nan suna tozarta, dukkanmu mun san haka yana faruwa.
A ausaf ɗinmu na 'yan ɗariƙa, za ka iske a zawiya, kafaɗa da kafaɗa muke wazifa da wani, a wayi gari babu shi, da wahala bayan shekara ɗaya a zawiya mu zo mu zauna mu yi mitin mu ce da Allah ya kamata a je a bincika ‘'ya'yan wane wani hali suke ciki don mu iya taimakon su. Mun riga mun manta da wannan, inda duk muka yi jajen sati ɗaya mun gama da wannan matsalar. Me ya faru da su, me zai faru da su, ba damuwar mu ba ne. Saboda ka mu gyara wannan, ba shine koyarwar Annabi alaihi salatu wasalam a cikin mu ba. Kuma wallahi in mun gyara wannan, mu ma Allah zai gyara halayen mu, Allah zai gyara kuncin da muke cike mai da shi yalwa, Allah zai canza mana yanayin yadda muke rayuwa, saboda mun canza yanayin wasu bayi da Allah ya aje mana dan ya gwada mu a cikin su. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon cin wannan jarrabawa, Allah ya ba mu ikon kyautata mu rayu.
Kai, alhamdulillah. Lalle wannan quote ɗin da maudu'in ya sa ta masa kyau ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. A Dr. Mustapha Muhammad Thani, darakta na makarantun Taskiya. Sahi? To VC na Taskiya Educational Research Center. To koma dai me dai Taskiya. Zan miƙa masa abin magana. Akramakallah, muna tambaya ne.